Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momi Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan Umar ya gama nuna Fati kowane ɓangare na gidan, sannan ta ce mai ya kamata su tafi saboda magarba ta kawo kai. Ba musu ya tashi suka nufi gida, sai da suka biya suka yi wa Jidda tsarabarta, tukunna suka kama hanyar gida. Kasancewar gari ya fara duhu, yana zuwa unguwar ya ga motar Dad ɗin su Fati a bakin gate. Ya kalle ta ya ce, "Yau a nan zan yi fakin don ga dukkan alamu Daddy na nan, kuma wallahi kunyarsa nake ji." Fati ta ce to shikenan, tana ƙoƙarin fita. Umar riƙe mata hannu ya ce, "Ya ki yi haƙuri fa." Fati ta ce, "A kan me?" Umar ya ce, "A kan abin da ya faru ɗazu." Fati ta ce, "Kar ka damu, komai ya wuce ai. Sai mun yi waya, ban so Mom ta ce na daɗe." Fitowa ta tana takawa a hankali, Umar kuma yana kallon ta yana murmushi, tare da gode ma Allah da ya samu Fati a matsayin matar da zai aura. A huta yana gida a mota yana gyangyaɗi, Kebi ya ɗaka mai duka. Ya ce, "Kai tashi, ka ga waccan kamar Fati." Ai tuni a huta ya watsake ya ce, "Wallahi ita ce, mu yi sauri mu afka mata kafin ta shige, bari na tuƙa motar. Muna zuwa saitinta sai ka finciko ta da ƙarfi." Tuni Kebi ya ɗaga kai ya shiga motar suka doshi inda Fati take. Suna zuwa saitin Fati suka ja wani wawan birki, kafin ta ankara sun finciko ta sun saka ta a mota sun tada ita. Wannan abin da ya faru duk a idon Umar ne, don kuwa suna da tazara a tsakani, kuma kafin ya yi wani yunƙuri sun gudu. Ran shi a ɓace ya ja motar ya bi bayan su, gudu suke yi shi ma yana gudu yana bin su. Yayin da Fati take neman agaji tana ihu tana bubbuga motar, amma ina, babu mai jinta kuma babu mai ganinta, kasancewar motar baƙin gilas ne a jiki. Ba su zarce da ita ko ina ba sai wani ɗan madaidaicin gida da ke cikin GRA, don su ba su san ana bin su a baya ba ko kaɗan. Hon suka yi, mai gadi ya buɗe musu da gaggawa, sannan suka tura motar su ciki. Mai gadi yana ƙoƙarin kullewa sai ya ga wata motar ta danno kai. Haka ya tsaya har Umar ya shigo, sannan ya fita ya kulle musu gate ɗin. Kamar yadda suka umarce shi ya yi tafiyarsa. A wuta da ya fito yana karkaɗa ki a hannunsa yana dariyar jin daɗi da ta mugunta. Ya ce, "Kebi, fito mana da cikar nan." Tuni Kebi ya fito da Fati tana faman turjewa tare da yi musu magiya akan su barta ta tafi. Umar ne ya fito ranshi a jagule tare da wani ƙatoton belt. Ga dukkan alamu na sojoji ne, ya fara shauɗawa a huta a bayan shi. Tuni wajen ya kumbura kamar wanda aka daka da dutse. Fati waigowa ta yi ta ga Umar ne, ta tafi a guje ta rungume shi tana faman sauke ajiyar zuciya. Kirjinta kuwa sai bugawa yake yi. Ƙanƙame shi ta yi kama a jikinsa, Umar ture ta ya kama a huta da ke biye ta jibga kamar an aiko shi. Suna ihu suna mishi magiya akan yayi haƙuri, amma ya ƙi haƙura. Bubbuga gate ɗin gidan ake yi, Umar ya kamo hannun Fati ya saka ta a bayan motarsa. Ya ce ta kwanta ta yi bacci. Tuni Fati ta rufe idonta saboda yadda ta ga Umar ranshi ya ɓaci. Zuwa ya buɗe gate ɗin, aiko sai ga sojoji wajen su 10, kowanne da abun horo a hannun shi. Umar kallon shi ya suka sara mishi, sannan ya ce, "Ina so ku hora min su da kyau, kuma ina so su yi laushi yadda ko an ce su yi wani abu da ba daidai ba, ba za su yi ba. Sannan kar ku sake ku ɗaga musu ƙafa, kar ku ba su wani uzuri. Ku karɓe wayoyinsu ku kashe su, ku tabbatar sai sun yi sati 2 a hannunku. Kuma ina so idan na tashi ganin su, in gan su na kasa gane su. Ku kwashe su ku kai su barak." Tuni suka tabbatar masa da an gama. Motarsa ya nufa ya buɗe ya shiga ya tada ita ya bar gidan, zuciyar shi gaba ɗaya a jagule. Babu daɗi haka yake jin sa. Waigawa ya yi bayan mota ya ga Fati tana kwance kamar yadda ya umarce sa. Kamar yadda ya umarce ta. Sai dai kana ganin ta ka san ba bacci take yi ba. Rantsa idanuwanta kawai ta yi kuma a tsorace take matuƙa. Kallon ta ya sai ya ji yana jin haushinta. Cikin murya mai kama da faɗa ya umarce ta da ta dawo gaba. Babu musu ta tashi ta dawo gaba, jikinta na faman rawa. Bai kalli inda take ba ya ja motarsa, bai zarce da ita ko ina ba sai gidansu. Sai da ya tabbatar ta shiga gida sannan ya ja motarsa ya wuce. Zuciyar shi babu daɗi ko kaɗan.
Fati tana zuwa ta ga babu kowa a falo, hamdala ta ta faɗa bedroom ɗinsu. Tuni ta kwanta a kan gado tana faman sauke ajiyar zuciya. Ƙirjinta kuwa har yanzu harbawa yake yi. Da ta rintse idanuwanta sai ta ga hoton Umar ransa a ɓace. A hankali ta furzar da iskar bakinta ta ce, Allah ka taimake ni. Ga dukkan alamu ran Umar a ɓace yake. Su Huta za su jawo min wata tsiyar. Ina jin daɗin komai na yana tafiya yanda nake so. Amma sun zo sun ɓata min wannan yanayin nawa. Ɗaukan wayarta ta tana kiran Umar. Amma bai ɗauka ba. Ta kira shi aƙalla zai kai sau 10 amma bai ɗauka ba. Jiki babu ƙwari Fati ta tashi ta je ta watsa ruwa don ta ji daɗin jikinta. Dija ce tsaye a harabar gidan, ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai faman safa da marwa take. Tana jiran Umar ya dawo amma ta ji shi shiru. Duba agogon da ke hannunta sai ta ga ƙarfe 9:30 na dare. Kafin ta ɗago tuni motarsa ta danno kai. Tana dubawa ta ga shi ne, nan take ajiyar zuciya ta sauke. Ƙarasawa wajensa ta cikin sauri tana mai mishi sannu da zuwa. Umar ko kallon inda take bai yi ba, yana ƙoƙarin kulle motarsa ya je ya kwanta ko zai samu sauƙi. Dija sai ƙara mai sannu da zuwa take, ta ji shiru babu amsa. Cikin shagwaɓa ta ce, haba yaya, ina maka magana ka yi banza da ni. Cikin wata irin tsawa wacce Dija ta tsorata da muryarsa ya ce, na ce ki ƙyale ni man, tunda kika ji na yi shiru to ba na son hayaniya ne, please, ban son takura, in ba haka ba ranki zai yi mummunan ɓaci. Ya ja tsaki ya kulle motar da ƙarfi ya nufi hanyar ɓangaren shi. Dija kuwa ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. A guje ta shiga ɓangaren tana rera kuka. Kwalbar win ta ɗauko tuni ta zuge ta, sannan ta kafa ta a baki ta sanye ta tas ta kwanta abinta. Umar yana shiga ɗaki ya cire kayansa ya nufi banɗaki. Yana gama wanka ya yi alwala ya zo ya yi sallarsa sannan ya kwanta a kan gado. Tuni abubuwan da suka faru suka fara yi mai yawo a ka. Zuciyarsa ta cika da tambayoyi. Tabbas ya tsorata da ya ga sun ɗauke ta. Da ba don Allah ya sa a gaban shi za su ɗauke ta ba, da tuni tana can sun mata abin da suka ga dama. Runtse idanuwansa yana jin wani raɗaɗi a cikin zuciyarshi. Wani sa'in jikinsa yana ba shi Fati za ta zama mallakinsa. Wani lokacin kuma jikinsa ya ba shi kamar ba zai taɓa samun ta ba har abada. Furzar da iska yayi mai ɗumin gaske ya ce, Allah ga ni gare ka. Allah ka zaɓa min mafi alkhairi a rayuwata. Ina ƙaunar Fati, na san kai shaida ne Allah, idan ita alkhairi ce a gare ni Allah ka mallaka min ita da gaggawa. Allah idan ko ba alkhairi ba ce a gare ni Allah ka cire min sonta da ƙaunarta cikin zuciyata, sannan ta yi nesa da ni. Janyo wayarsa yayi ya ga miss call ɗinta, har ya yi dialing zai kira sai kuma ya fasa. Addu'o'i ya kwanta ko Allah zai sa bacci ya zo mishi. Amma ina, ya kasa bacci. Da ya runtse ido sai ya ga kamar za a ƙara ɗauke Fati. A haka bacci ya ɗauke shi. Jidda ce ta tashi da asuba ta je ta yi alwala har ta idar da sallah ta ga Fati bata tashi ba. Bubbuga gadon ta tana cewa, sista, asuba fa ta yi. Ya kamata ki tashi ki sallah, in ya so kya koma baccin. Fati tashi ce ta ce, wallahi sam ban san asuba ta yi ba. Kin san ban kwanta da wuri ba shine yasa. Tashi ce ta je ta yi alwala ta sallah sannan ta zauna tana lazumi. Kallon Jidda ta tana tunanin ta faɗa mata abin da ya faru ko ta shiru. Wata zuciyar ta ce, in baki faɗa mata ba wa za ki faɗawa? Fati kallon Jidda ta ce, sista, sai kuma ta yi shiru. Jidda kallon ta yi sai kuma ta ga akwai damuwa a fuskar Fati. Ta ce, ina jin kin kira ni kin kuma yi shiru. Fati ta ce, sista, wata 'yar damuwa nake fama da ita, ina so ki ban shawara. Mun samu saɓani da Umar jiya, na kira shi ba adadi amma bai ɗauka ba. Cike da mamaki Jidda ta ce, Umar ɗin? Ke ko me kika yi mishi haka har kika sa ya kasa ɗaukan wayarki? Fati zama ta da kyau tana fuskantar Jidda ta kwashe kaf abin da ya faru tsakaninta da su a huta ta faɗa ma Jidda. Jidda cikin ɓacin rai ta ce, ai wannan maganar daɗi ma ya kamata ya shiga cikinta don a hora su yanda ya kamata. In banda iskanci ubansu za su yi miki da za su kai ki wani gidan? Fati ta ce, manta da shafinsu don Allah. Dan da kin ga irin horon da Umar ya ba da oda a yi musu, to wallahi sai kin tausaya musu. Dan yanzu haka ma suna can barak an tafi da su na tsawon sati 2, ya ce kuma a yi musu horo mai tsanani. Ni damuwa ta ɗaya ce, yanda Umar ya share ni kamar ni na kai musu kaina, haka yake gani. Jidda kallonta dai ta ce, amma ko ya kyauta kuma ya min daidai.
Sai dai shawara ɗaya zan baki shine kar ki kuskura ki ƙara kiran shi. Ki share shi tunda dai ai ya ga su ne suka ja ki, ba ke kika kai kanki gare su ba. Idan ya ga kin share shi zai neme ki ya ji ba'asi, ke kuma sai ki bashi haƙuri. To na san a nan ne zai saurare ki. Fati ɗaga kanta ta alamun ta gamsu. Dija ce zaune kusa da Hajiya Aina'u tana mata magiyar ta bata kiɗin motar ta dan tana so ta je ta ga wani boka dan ya yi mata aiki akan Umar. Hajiya Aina'u kallonta ta yi shekeke ta ce, me kuma zaki yi wajen boka alhalin kin ce zaki sawo kanshi cikin sauƙi? Dija turo baki ta ce, wallahi Hajiya na ga abun babu sauƙi. Yanzu ba ki ga uwar tsawar da ya yi min ba. Na bar wajen a guje saboda na tsorata wallahi. Hajiya Aina'u shewa ta ce, Allah na gode ma. Ni Aina'u na faɗa miki ba za ki taɓa shawo kan wancan uban masu taurin kai ɗin ba. Ki je saman dressing mirror za ki ga key ɗin motar ki ɗauka, sannan ki ce mai ina gaisuwa. Cikin zumuɗi Dija ta tayi ta tafi ta ɗauko key ɗin motar ta bar gidan. Muhibba da Mufida na hango sun barbaje wasu arnayen materials masu kyau da tsada. Hajiyarsu na gefen tana kallon ikon Allah. Muhibba ce ta kalli Hajiyar ta ce, Hajiya dan Allah idan muka sa adina ba sai mun fi haskawa ba? Dariya Hajiya Maryam ta ce, ai ko ba ku yi kwalliya ba dama ku taurari ne. Kowane kala kuka sa na yi imani zai muku kyau kuma zai karɓi jikinku yanda ya kamata. Mufida fari ta da fararen idanuwanta ta ce, ni na san kowane kala na saka zai ɗau jikina kuma zai min kyau. Don haka wannan kalar za mu saka sai mun fi haskawa a wajen. Muhibba ta ce, shikenan babu damuwa sista, ni wallahi na ƙosa lokacin bikin nan yayi. Dausayi yana kan bene yana kallon 'yan ƙannensa yanda suke zumuɗin bikinsa, kuma bikin da yake ƙaunar shi a cikin zuciyar shi. Cikin murmushi ya tako har inda suke ya ce, ku ne kuka tashe ni da wannan surutun naku. Barin ma ke Mufida surutu baya ƙarewa a bakinki. Mufida cikin shagwaɓa ta ce, kai yaya wallahi Muhibba ta fi ni surutu. Ni babu ruwana. Muhibba kallonta ta yi murmushi kawai saboda a ƙa'idar gidan ba a so ana jayayya da babba. Duk da Mufida ba wani girmanta ta yi sosai ba dan shekara 1 da wata 4 ta bata, amma hakan bai sa ta raina ta ba. Dausayi kallon su ya ɗaya bayan ɗaya ya ce, to ku rufe idanuwanku, akwai kyautar da zan baku a matsayinku na ƙannen ango. Cikin zumuɗi kowacce ta rufe idanuwanta tare da miƙa mai hannu suna murmushi, don kuwa sun san kyauta ce mai tsoka za a yi musu. Dausayi murmushi shi ma ya yi sannan ya zaro key ɗin mota guda biyu da kuma wani kit ɗan ƙarami ya buɗe wani danƙwalelen gwal ne a ciki iri ɗaya. Kowacce ya danƙa mata a hannunta sannan ya ce, to ga tawa gudunmawar nan. Cikin sauri suka buɗe idanuwan suka ga key ɗin mota ne haɗe da narkekiyar sarƙar gwal. Tuni suka yi ihu suka daka tsalle suka rungume shi tare da jero mai addu'o'in fatan alkhairi. Sannan suka sake suka je suna nuna wa hajiyarsu. Ita ma godiya ta taya su yi mai. Dausayi tashi ya yi nufi ɓangaren shi. Dija ce tsuguna wajen bokanta yayin da ta jero masa buƙatunta sannan cikin ƙyanƙyami ta yadda da tasa buƙatar ta yi amfani da ita. Wa iyazu billahi haka dai suka gama alfasha ɗin sannan ya haɗa mata magungunan ƙarya. Akan ta je ta yi amfani da su sihirinta zai ci. Cikin murna ta doshi motarta don tafiya gida. Ko wanka ba ta yi ba ta nufo hanyar gida. Tana cikin tafiya ne wata katuwar mota ta bi ta kanta. Tuni motar Dija ta shige ƙarƙashin katuwar motar nan. Tuni mutane suka zo don su kawo mata agajin gaggawa. Da ƙyar aka samu aka fito da Dija kamar ba ita ba, halittarta ta canja matuƙa. Wani tsoho ne ya tsuguna don ya ji tana da rai ko Allah ya karɓi abinsa. Ya tsuguna yana sauraro, ɗagowa ya kalli jama'ar wajen. Ya ce, kamar fa tana numfashi, ya kamata a yi gaggawa kai ta asibiti. Tuni aka samu wani tsoho mai mashin aka haɗa su da 'yan sandan gari aka kai ta asibiti mafi kusa don ceton rayuwarta da gaggawa. Suna zuwa ba a ɓata lokaci ba wajen karɓar su kasancewar sun je da folis. Nan take aka kai ta emergency sannan aka buƙaci a kira wani nata don a sanar da su. Nan take wannan tsohon ya miƙa wayoyinta wanda ya gansa a ƙasa. Tocin ɗin duk ta ragargaje sai ƙaramar wayar ce ba ta komai ba. A haka har suka duba wajen kiran don su ga dawa-dawa ta yi waya ta ƙarshe. Suna dubawa suka ga my aunty.
Nan take aka danna wa Hajiya Aina'u kira, aka sanar da ita halin da ake ciki. Nan take Hajiya Aina'u ta finciko gyalenta tana ƙoƙarin gyara zaninta, amma sai ƙara sulluɓewa yake yi, tana ihu da kururuwa. Haka ta shiga mota, bata zarce ko ina ba sai asibitin da aka kai Dija. Cikin gunjin kuka ta tambayi inda aka kwantar da Dija. Kasancewar kowa ya san an kwantar da ita, babu ɓata lokaci aka kai ta ɗakin. Hajiya Aina'u tana ganin Dija da yanda halittarta ta koma, nan take ta rushe da matsanancin kuka. Tana faɗin, "Khadija, haka kika koma? Yanzu haka halittar ki ta koma? Khadija, mun shiga uku, mun lalace. Khadija, kin ga yanda kika koma kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na yi imani ko mai gadin gidanmu ba zai yadda ya aure ki ba, bare kuma Umar da kika saka rai kike mafarkin samun shi." Dija cikin zafin ciwo da wahala ta ce, "Haba anti, ya za ki rinƙa sagar min da gwiwa alhalin ke ce wacce tafi kowa bani ƙarfin gwiwa akan lamarina ni da Umar? Kin san duk abin da na samu daga gare shi dole hannunki zai dawo. Please anti, ki ce zan samu Umar, zan same shi cikin sauƙi kamar yadda masoya suke muradin, kamar yadda kike gaya mun ko da yaushe." Hajiya Aina'u ƙara fashewa da kuka ta ce, "Gaskiya Khadija, wannan lamarin sai dai ya kasance miki a mafarki. Dan gaskiya ba zan miki ƙarya ba, wannan abun ba zai yiwu ba. Bari ma na kira Alhaji na sanar mai da halin da ake ciki." Dija cikin raɗaɗin ciwo ta ce, "Don Allah ki kira Umar ki faɗa masa shi ma. Na san zai zo ya ga halin da nake ciki." Hajiya Aina'u ta ce, "To shikenan, Allah ya sa ya zo. Dan na ga ɗan ra'ayi ne." Nan take Hajiya Aina'u ta sanarwa da Alhaji tare da 'yan uwa da abokan arziki akan Dija ta yi accident. Alhajin Umar da ya zo ya ce a maida ta asibitin cikin gari, kuma babban asibiti. Ba a ɓata lokaci ba aka maida ta babban asibitin cikin gari. Nan take aka karɓe su aka ba su lafiyayyen ɗaki. Kasancewar Alhajin Umar yana da abokai a cikin asibitin kuma suna matuƙar ganin girmansa. A nan aka bar Dija tare da Hajiya Aina'u ana ba su kyakkyawar kulawa. Fati ce take sakowa daga saman bene kamar wata hawainiya. Doguwar riga ce a jikinta, ta yi rolling da mayafin rigar. Fuskar nan tata ta sha make up kamar wacce za ta je gasar sarauniyar kyau. Momin su zaune a makeken falon ƙasa ta hango 'yar tata. Kin kowa son kin son kowa kin wanda ya rasa. Ta ce, "Daughter, ina zuwa haka?" Fati murmushi ta yi yayin da dimple ɗinta suka lotsa. Kyanta ya ƙara fitowa. Ta ce, "Mommy kenan zan fita ba tare da na nemi izinin ki ba? Kawai ina so na ɗau hotuna ne a garden." Momin ta dariya ta ce, "Wow, har na hango kyan da hoton zai yi idan kin ɗauka ki kawo min na gani." Murmushi Fati ta ce, "Shikenan mom, insha Allahu zan kawo miki. Na Allah idan sister ta sako ki ce ta zo ta ɗaukan. Nayi nayi ta zo ta ki saboda tana waya da yaya Dausayi." Momin ta ce, "Je ki, karki damu, na san tana gama wayar zaki ganta. Akwai wanda ya kai Jidda son ɗaukar hoto a gidan nan? Kawai dan tana waya ne. Kuma ina tabbatar miki tana gamawa zaki ganta. Sai dai in ba Jidda ba ce." Dariya Fati ta ce, "Kuma ba haka ne mom, za ta zo ta same ni ne." Fita ta yi ta doshi hanyar garden. Tafiya take tamkar hawainiya yayin da Umar ya saki baki da kunne yana kallon ta. Dan ko kaɗan bai taɓa ganin Fati ta yi wannan kwalliyar ba. Iyakacinta simple make-up. A gaskiya Fati ta tafi da Umar yanda mai karatu baya tsammani. Yana zaune cikin motarsa bai fito ba yana kallon ta yayin da ita kuma ta doshi hanyar garden. Tana ta faman ɗaukan hotuna hankalinta kwance. Duk da rashin kiran da Umar bai mata ba yana damunta, amma haka ta daure zuciyarta don ta kwantar ma kanta hankali kuma ta ƙwatar wa kanta ‘yanci a wajensa. Hotonta take yi hankalinta kwance yayin da Umar Fati ta gama ɓata mai lissafi. Ya rasa yadda zai yi kuma ya san tabbas ya yi mata laifi don tun da abin ya faru tsakaninta da shi bai ƙara kiranta ba. Dan lokacin haushinta yake ji. Cikin kwana 2 ya tabbatar ma da kansa ba zai iya rayuwa in babu ita ba. Yanzu satin su ɗaya cif da faɗa amma bai ɗaga waya ya kira ta ba. Yanzu ma ya so ya samu Jidda ya faɗa mata saƙon shi ya wuce, amma ya ga lalle yau sai ya ga Fati, ba zai iya tafiya ba tare da jin daddaɗan muryarta ba. Runtse idanuwansa yayi yana imagine yanda zai shawo kan Fati don ya san tunda ta share shi ita ma kwana 2 ya nuna cewar ita ma fushi take yi da shi. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ɗau waya ya kira Jidda ya faɗa.
Ya faɗa mata yana harabar gidansu. Dama Jidda ta sauko don ta je wajen Fati yin hoto, kawai ta hango motar Umar. Ƙarasa ta da fara'arta ta ce, "Ango, ka sha ƙanshi." Yaƙe Umar kawai ya mata ya ce, "Amaryar dausayi." Murmushi mai sanyi Jidda ta ce, "Ina yini, kwana biyu. Ka yi wahalar gani, ga dukkan alamu kai ma Fati yaji ne." Hararar wasa Umar ya ma Jidda ya ce, "Wato raina min wayo zaki, na san kin san komai shine zaki riƙa min wani pretending." Jidda shiru ta yi ta ce, "To dan na sani me na a ciki? Ku da duk wanda ya shiga faɗan ku kunya yake ji? Ai gwara ne shiru na tsaya na zama 'yar kallo." Umar mararece fuska ya ce, "Wannan faɗan bai kamata a ce kin tsaya kallo ba. Rabawa ya kamata a ce kin yi a matsayinki na ƙanwarmu. Wallahi Jidda na yi missing ɗin Fati yadda ba kya tunani. Sai ma da na ganta sannan wata wutar santa take ruruwa a zuciyata. Gashi na ga alamu, ga dukkan alamu bata wani damu da ni ba. Yau fa one week kenan. Amma bata ƙara waiwayata ba." Jidda kallonsa ta yi na ɗan wasu daƙiƙai ta ce, "To kai ka neme ta ne ta ƙi ɗaukan wayar?" Girgiza mata kai ya alamun a'a. Ya ce, "Ta kira ni a ranar da muka yi faɗa ban ɗauka ba. Tun daga ranar bata sake kira na ba, ni kuma ban kira ta ba. Saboda gani nake duk ita ta ja wannan abin ya faru." Jidda ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Kar ka damu, ka je ka jira ta a ɗakin baƙi, zan shawo maka kanta. Insha Allahu za ta zo. Amma kai ma ka san kai mata babban laifi, dole ne ka bata haƙuri yanda za ta yi saurin hucewa." Umar ya ce, "Kar ki damu, ni dai buƙata ta ki shawo min kanta. Ki taya ni bata haƙuri." Jidda ƙoƙarin fita ta yi daga motar ta ce, "Kar ka damu, insha Allahu komai zai zama yadda kake buƙata a yau ɗin nan. Bari na je na shawo maka kan gimbiyar taka." Fita ta ta nufi hanyar garden don samun Fati. Tana zuwa ta daka tsalle ta rungume Fati ta ce, "Sister, albishirinki." Fati tsaki ta ce, "Kar ki faɗa min, kin wani kama kin tsorata ni ina ɗaukar hotona." Jidda ta ce, "Ke fa ba a miki abun arziki, to Umar ne ya zo, yana ɗakin baƙi." Ai tunda Fati ta ji an ce Umar ya zo, ta zura a guje za ta bar wajen. Jidda ta kamo ta ta ce, "To mara class, kin manta kun yi faɗa ne zaki kama ki wani fice da gudu? Zaki je wajen shi ba tare da kin ja ajinki ba, kuma kin nuna mai abin da ya miki baki ji daɗin sa ba. Ke namiji fa duk yanda yake miki ya gano cewa kina son shi da yawa, to wallahi ɓoye son naki zai yi ya hora ki ta hanyar soyayyar da kike nuna mai. Na haka shawara nake baki, yi gaggawar ɓoye son shi a wajen ki. Ko ki fito da ɗan matsakaici, in ba haka ba nan gaba ke za a bari da dakon soyayyar shi. Idan ya miki laifi dole ki nuna masa abin da ya miki baki ji daɗin sa ba, sannan baki so ya kuma yi miki. Ai na yi mamaki ma da na ji ya ce tun ranar baki ƙara kiran shi ba. Na ɗauka aikin kira shi a ɓoye ne." Fati harara ta doka ma Jidda ta ce, "Banza, kin fa ɗauke ni wata mara aji ne wallahi ko, kuma zan yi maganin ki, na ma fasa zuwa wajen nashi." Dariya Jidda dai ta ce, "Oh ni kamar da gaske, to kar ki je ɗin, an faɗa miki zan lallaɓe ki ne ki je, kar Allah ya sa ki je ki shanya shi. Kin ga sai ku ta yi sai ka ce ba auren juna za ku yi ba. Idan kin gama iya yin naki ki je ki same shi, yana ɗakin baƙi yana jiran ki. Kin gani na yi nan." Jidda kama hanyar ta ta tafi don ga dukkan alamu Fati ba ta fushi da Umar ba kamar yadda yake tunani. Dariya ta ta ce, "Na san za ta je, sai dai in ba Fatin Umar ba ce." Fati kuwa shiru ta yi tana nazarin maganar Jidda. Tabbas dole ta nuna wa Umar laifin da ya mata. Idan ta yafe mai da wurin nan gaba zai mata wanda ya fi shi. Tashi ta jiki a sanye ta tafi ɗakinsa za ta kwanta. Jidda tana ganin ta ce, "Ke lafiya na ga za ki kwanta baki je gun sahibin naki ba?" Fati kallonta ta da galla mata rara ta ce, "Ba zan je ba, ki je ki faɗa masa ba inda za ni. Ina da abu mai mahimmanci da zan yi." Jidda tunda ta ji Fati ta ce haka, ta san lalle ta shaƙa da yawa. Cikin muryar lallashi Jidda ta ce, "Haba sister, babu kyau wulakanci fa. Kin ga yanda ya damu kuwa? Wallahi ya bani tausayi, kamar zai mun kuka akan na lallaɓa ki. Please ki je man ko dan daraja ta. Ya san zan iya shawo kanki shi yasa ya roki alfarmata, please ki je dan Allah ba dan halina ba." Fati kallonta ta da kyau tana so ta gazgata maganar Jidda da gaske take ko ƙarya take. Yanayin yadda Jidda ne ta yi tabbatar mata da Umar yana cikin gidan nan, kuma jikinta ya bata hakan. Gyaɗa mata kai ta yi alamun zata. Turare ta ɗauko ta feshe jikinta da shi.
Sannan ta gyara zaman mayafinta. Ta nufi hanyar ɗakin baƙi, farin ciki fal zuciyarta. Yau za ta yi tozali da abin ƙaunarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.